To alhamdulillah jama'a, yanda ƙasar Amerikan da ƙasar mamaya ba su bar duniya ta zauna lafiya ba, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawari ita kuma ba za ta bar su zauna lafiya ba. Wai kun san me yake faruwa? Tun daga ran Juma'a har zuwa yau Litinin, ƙasar Amerikan zunzurutun tsoro ba ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba. Kuma ba tare da ta ce ta dakatar ko na sati kaza ko na sati kaza ba. A kamar mutum ne, mutumin da kafi ƙarfinsa ne aka barka daga shi sai kai, kuna faɗa kuna faɗa kuma ka gaji. Akwai gajiyar da za ta zo kai da kanka zaka saki hannu kawai, in ma kashe ka zai ya kashe ka. Abin da ƙasar American ta yi wa Jamhuriyar Musulunci, kuma ba wai ina nufin cewa ƙasar American, Jamhuriyar Musulunci ta fi American ƙarfi bane. Wato tun daga wannan lokacin ba su ƙara kai hari ba, kuma ba tare da wani doka ko kuma wani abu ba. Zunzurutun sun ji duka, duka ya kai duka. Amma mi tun daga ran Juma'a Iran take kai musu hari har ran Asabar ba tare ita kuma an kai mata hari ba, har sai da ta kai ta kawo ta ƙara bada gargaɗi ga dukkan makotanta, duk wanda yake kusa da wani guri na ƙasar American ko bare to ya bada mita 500, mita 100. Duk da haka fa ƙasar American babu komai, amma cikin ikon Allah daga ranar Lahadi zuwa yau Litinin kuma Jamhuriyar Musuluncin ta dakata. Ta dakata, bata kai bare bare ɗin ƙasar American hari ba, bata yi komai ba. Kun san ina ta koma? Sai ta koma Labanan, kuma ta koma kan 'yan Gaza. A ɗazu-ɗazun nan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar wa duniya cewa to ba za ta zuba ido kuma ƙasar mamaya ta ci gaba da wulakan, ta ci gaba da azalintar mutanen Falastin da kuma mutanen Labanan ba. Kuma dole ne ma yarjejeniyar da aka yi a Labanan a ƙara zuwa gabanta a baje ta ta gani. Idan ya yi mata a yi, idan kuma ba a yi mata ba, za ta mai da aiki ɗanye, za ta ci gaba da kai wa ƙasar mamaya hari. Kai, Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya a nan ba fa, ta sake cewa dole ne ma ƙasar mamaya ta fice a kudancin Labanan gabaki ɗaya da ta mamaye, ba a san ganinta, ba a ma san ganinta. Sannan kuma ta jawo Turkiya kunne, ta jawo munafukai kunne, ta ce musu ba ku da amfani, kun zo kun shiga yarjejeniya na Falastin, kun hana mu mu yi magana, yanzu kuma gashi kuna kallo ana wulakantar da Falastinawa, ana kai musu hari da safe da rana, kun kasa yin magana. To idan ba ku fito kun yi magana ba fa, za mu fito mu yi magana, kuma za mu dakatar da ƙasar mamaya da zaluncin da take yi, kuma dole ta daina. Abin da Jamhuriyar Musulunci ta faɗa a yau, a daidai lokacin da Sanatan Yaho ya tabbatar da cewa ya haɗa bom shi da ƙasar Amerikan, ƙasar Amerikan ba za ta iya janye kanta ba. A wannan lokacin kuma ya zo ya dinga kai hari Gaza, ya dinga mamaya a Lebanon, ya zo ya dinga mamaya a wasu gurare a Jordan, sannan kuma ya zo ya dinga yin mamaya a yankin West Bank. Muna kawo muku bidiyo inda kuke gani. To yau cikin ikon Allah, ƙasar American tana dakatarwa, sannan kuma ya jiyo hankalinsa ƙasar mamaya. Abinda kuma ƙasar mamaya ba ta so kenan. Ta fi son su ɗauke can, ita kuma ta zo ta samu wanda ta fi ƙarfi, wanda za ta dake su ba mai rama musu, wanda ba su da jirgin sama, ba su da baret, ba su da airport, ba su da komai, saboda zunzurutun zalunci an kai su ƙasa sai yanda aka yi, ta zo ta ci gaba da kashe su. Shikenan can kuma an ɗauke mata kai. Amma da American ta ji duka, ta ji duka, ta koma gefe. To yanzu kuma abin ya ƙara dawowa. Shi yasa muke gaya muku cewa a cikin 'yan kwanakin nan mugun hari zai fito tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar America, da tsakanin ƙasar mamaya da Jamhuriyar Musulunci, saboda na san abin da ƙasar mamaya ta ɗauko yi a wannan yankunan gabaki ɗaya. Mun san ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari ba. To yau ga ƙasar American ta gudu, kuma ban ce ba za ta dawo ba, za ta iya dawowa, amma ta tabbatar da cewa ta gudu. Kuma sannan ita kuma ƙasar mamaya ta a Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa dole ta dakata, kuma dole ma ta janye. Idan kuma ba haka ba, za ta ɗauka mata martani. Kuma ta jawo munafukan musulman da suna kallo ana yi wa al'ummar Falastin haka, sun ja baki sun yi shiru. Kin zama uwa. Abinda ƙasar mamaya kuma ta ji haushi kenan. Wannan tsagaita wutan ba ƙaramin damun ƙasar mamaya yi ba, saboda so ya dakata ba. Nan kuma ba san irin gashin da Trump ya ci ba. Yayi asarar sojojinsa sama da 500 ko 400 a 'yan tsakanin nan, yayi asarar makamansa, yayi asarar da abubuwan kariyansa wanda dududu ɗan kaɗan ne. Sannan kuma ga ƙarancin makaman da aka fito aka faɗa, ba ma wanne ne matsalan ba. Ga kuma tattalin arziki kullun ƙara karyewa yake yi. Ya shigar wa ƙasar mamaya, ita kuma hankalinta a kwance, a gama kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa, sannan su kuma su zo su yi shara. Su sun yi tunanin Jamhuriyar Musulunci ɗin Labanan ce, sun yi tunanin Gaza ce wanda aka mata takunkumi ta ko ta ina, da su ɗin da makotanta suka yi mata takunkumi suka hana ta sakat. Kuma sun yi tunanin Labanan ce. Ba su san kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasa ce mai ji da kanta, wanda ba ta buƙatar komai a duniya sai abin da ta ƙera wa kanta da kanta. Ba ta buƙata, kuma shi yasa tafi ƙarfin su. In za a yi shekara 20 tana yi, tana nan gam. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a da su.
Sama da sojoji miliyan 2 aka rasa a Ukraine daga 2022 zuwa yanzu.
Tsawon shekaru 2, kafafen yaɗa labarai na yamma suna ɓoye gaskiyar abin da yake faruwa, maimakon su ce gaskiya ne, sai su ringa kiransa da fake news. Amma yanzu kafar sadarwa ta social media ta buɗe sirrin abin da ke faruwa a Ukraine. Tun daga kan kama maza da ake yi gida-gida ana jefa su a ramin mutuwa, sakamakon asarar dakarun sojoji waɗanda suka haura miliyan 2. Wannan ba yaƙi ne na tsaro kawai ba, yaƙi ne na cibiyar dakarun Ukraine waɗanda suke sa gurguncewar rushewar tsarin umarnin sojoji. Tun daga lokacin da dakarun Rasha suka kakkaɓe muhimman matsugunai a arewacin Ukraine, dakarun Moscow ke ci gaba da ƙwace aƙalla ƙauyuka biyar a kowace rana. In zancen da nake kawo muku fa, suna nan suna ƙoƙarin tura jirage marasa matuƙa wai domin a jefa makamai ko bama-bamai zan ce a Rasha. Kuma suna son fa wai su jefa ne a yankin fararen hula. To sai dai mu mun fahimci hakan ba nasarar yaƙi ba ne. Kawai salo ne na son tunzura shugaba Putin domin ya aikata kuskuren da zai canza salon yaƙin. Amma fa ya riƙe sirrin tsarin da hikima. Wannan fafatawar ta wuce tsakanin Rasha da Ukraine kawai. Yaƙi ne na ƙaddara tsakanin tsarin yammacin duniya da kuma sabuwar duniya. Gaskiyar lamarin ita ce yaƙin ba na jiki ne kaɗai ba. Idan har sabuwar duniya ta bar kanta, wato ta koma amfani da hanyoyin rashin tausayi irin na maƙiyanta, to sharrin zai sauya sheƙa ne ya zauna a cikinta. Dalilin da ya sa ma'aunin yaƙin ke karkata zuwa ga Rasha shine dabarar riƙe ikon zuciya da kuma ma'aunin shari'a. A gefe guda kuma, Amerika da ƙasashen Turai sun tsinci kansu cikin kuskuren dabarunsu. Dabarun nasu fa na yaƙi da Iran, rufe mashigin ruwa na Strait of Hormuz da Bab al-Mandab ya zama babbar kyauta ga ƙasar Rasha. Domin yanzu ɗaukacin ƙasashen Asiya ba sa iya siyan fetur daga yankin Gabas ta Tsakiya. Sun koma ne zuwa ga ɗanyen man Rasha. Yayin da Ukraine ke ƙoƙarin kai hari kan matatar mai a yammacin Rasha. Kar ku manta fa, ita kuma Rasha babbar ƙasa ce da take da matatun mai a gurare daban-daban, wanda suke tura mai zuwa China da kuma sauran ƙasashe irin su Asiya. Kuma suna turawar fa ba tare da wata tangarɗa ba. Moscow tana samun ninkin dala miliyan 700 na ƙarin kuɗin mai a kowace rana sakamakon hauhawar farashin mai a duniya. Ƙasashen Turai suna fuskantar matsalar gurguncewar tattalin arziki saboda rashin sakamako a takunkumin da suka ƙaƙabawa mai na Rasha. Jamus tattalin arzikinta ya daskare. Faransa da Spain suna fuskantar tsananin zafin rana saboda rashin wutar lantarki, yayin da Faransa ke ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suke siyan man Rasha da kuma gas. Amma fa suna yin hakan ne su ma ta bayan fage.
Gaba ne na yaƙi na ƙwatan 'yanci. Abin da aka fi buƙata shine yaya za a yi su inganta ƙasansu, su gina shi ta fuskan da za su fi ƙarfin Turawa su musu mulkin mallaka. Wannan hanyar ta ina ne? Idan ka duba Najeriya, ana zuwa a karɓa bashi, a yi hanyoyi, a yi abubuwa da yawa, a ƙarshe a yi mara kyau kuma a kasa biyan bashi. Haka ya jefa ƙasan cikin ƙalubalen tsadar rayuwa. To amma idan aka ce maka yau ƙasanka kuna da waɗanda za su iya muku wannan hanyar, za su ƙera muku motoci, za su muku wayoyi, baka buƙatan ka je ka ci bashi, sai dai ka inganta wannan abun. Ibrahim Traore yana so ya gina ƙasansa domin su ci gaba su fi ƙarfin Turawa mulkin mallaka, saboda sama da shekara da shekaru sun ga illan da mulkin mallakan Turawa ya musu. So a daidai gaban nan suna yaƙi ne, yaƙi da ta'addanci, yaƙi da mulkin mallakan Turawa. Ya za a yi su inganta ƙasansu su fi ƙarfin wannan wurin? Idan suka fi ƙarfin wannan wurin, aka kyautata tunanin 'yan ƙasa da wasu abubuwa, duk abin da ka zo musu ta fiskan addini, baka buƙatar ka yi yaƙi domin ka implementing, baka buƙata. Ka gane? Ka duba ƙasashe da dama da suka ci gaba a duniya, ba da yaƙi suka implementing duk abin da suke so su ba. Me dalilin da yasa ko a yanzu ne kuke tunanin cewa lokacin da yake shirin shiga yaƙi ya je ya faɗa domin kwato yancin ƙasansa, a daidai lokacin kuke jin cewa ya fito ya ce shi shari'ar musulunci zai? Why not bara ku bar shi ya gama abin da suka saka a gaba, sai ku ga shin ƙasan ta ɗauki hanyar inganci ko bata ɗauka ba? Ka gane lissafin? Za ku iya yin shari'ar musulunci a wannan zamanin kuma ba ku dawo da adalci ba. Me yasa? Ku samu wasu irin mutane da su jagoranci wannan shari'ar musuluncin. Shin kuna so ku saka mutane ne waɗanda talauci zai bige su, su fifita son duniya da cin hanci Yayin da ake so a dawo da shari'ar Musulunci, ko kuma so kuke ku samu mutane wanda rayuwansu ya inganta, suka samu nutsuwa da za su iya implementing waɗannan abubuwan ba tare da an samu corruption ba? Menene dalilin da yasa Turawa suka ci gaba saboda mu? Saboda akwai sauƙin rayuwa, akwai ilimi a wadace, akwai asibitoci ingantattu. Me dalilin da yasa magungunan a ƙasar su ake yi, duk kayayyakin aikin asibitocin a ƙasashen su ake yi? Shi yasa suka same shi cikin sauƙi, cikin inganci. A kowane shekara ya za a inganta wannan abu? Amma mu kuma duk lokacin da ya sa malaman addinin mu suka shiga garari, me dalili? Duk lokacin da suka so su yi daidai, akan yi amfani da talauci da aka kakaba ma mutanen al'umma, sannan a tauye wannan daidai din. Ina ne wannan? To, akwai abin da daidai ne, amma a gaban da aka kawo maka shi bare amfanar da kai ba. Magana da gaskiya, domin Allah, za a iya ba su shari'ar Musulunci, fito ce shari'ar Musulunci, a yi rikici, a kasa samun zaman lafiya. Yanda za a inganta tsarin ilimi da ci gaban ƙasar domin goban su yayi kyau, su samu ingantattun ilimi da waye wanda za su fahimci gaskiya ma ba za su samu ba. Amma kun kasa hangen wannan wurin. Gani kuke kamar duk wanda yake tare da Ibrahim Traore ba shi da kishin addini, ko kuma baya son Musulunci, ko kuma baya son a yi shari'ar Musulunci. Duk duniya ba tsarin da ya kai shari'ar Musulunci inganci, amma idan aka samu waɗanda za su jaddada shi da kyau. Idan ka ɗauki arewacin Najeriya, wanda ba zan daina faɗa ba, a yau in ka ce an raba arewacin Najeriya, an raba Najeriya, arewa ta yi shari'ar Musulunci, kai kanka ka san rikice-rikice za a haifar. Shin ɗarika ba su son shari'ar Musulunci ne? Ko Izala ba su son shari'ar Musulunci ne? Ko Shi'a ba su son shari'ar Musulunci ne? Duka suna so. To amma shin akwai kyakkyawan tunani da yarda da amana da girmama juna tsakaninmu a arewacin Najeriya da za a iya shari'ar Musulunci? Haka sali in ka ce za a yi, haifar da rikice-rikice da faɗa zai. Shin shari'ar Musulunci yana haifar da faɗa da rikice-rikice ne? A'a. Amma mutanen da za su yi, tunaninsu da haɗin kansu da iliminsu, akwai matsalar da ba za su iya implementing ba. Shine babban kalubalen da muke facing a duniya yanzu. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Ƙasan Iran ta ce ba za ta bari a banza ba abinda ƙasan Ukraine ta yi wa jirgin cargo ship nata a Caspian Sea, wanda ya ɗauki commercial cargo ship ne, wanda ya ɗauki kayayyaki na kasuwanci, amma ƙasan Ukraine ta je ta nitsar da ita. Ta ce wa ya ɗibo makamai ne daga ƙasan Rasha zai je ƙasan Iran, inda Iran ɗin ta ƙaryata, ta ce a jirgin kasuwanci ne, commercial car ne. Kuma ta ce ba za ta bari a banza ba abin da ƙasan Ukraine ta yi mata, sai ta yi ramako. Ba ta faɗi lokacin da za ta yi ramako ba, amma ta ce tabbas za ta yi ramako wa ƙasan Ukraine. Daga ƙasan Iran zuwa Ukraine 2000 km ne. Ƙasan Iran tana da missile wanda yake da dogon zango na 2000 km, tana da 3500 km, tana da 4000 km, wanda zai je daga ƙasan Iran zuwa Cyprus. Wannan sansanin sojan ƙasan United Kingdom na Ingila wanda America take amfani da shi, Iran tana da missile wanda zai iya zuwa gun. So a takaice, Iran tana da missile wanda zai je ƙasan Ukraine, saboda daga Iran zuwa Ukraine 2000 km ne. So Iran tana da wannan missile din, kuma ta ce za ta yi ramako, ba za ta bar shi ya wuce ba. Wato abinda shugaban ƙasan Ukraine Zelensky ya yi, ya yi ne kawai don ya birge Isra'ila da America, kuma musamman Donald Trump, saboda Donald Trump ya suna fama da karancin makamai, Ukraine suna fama da karancin makamai. So ya yi attacking ɗin jirgin ƙasan Iran ne ba don komai ba saboda su ba shi makamai, saboda makaman nan da yake fama da shi karanci, saboda America su ga yaba mishi abin da ya yi, ka ya yi abu mai kyau, saboda su ba shi makamai. Amma bai san abin da ya yi ba is very dangerous. Wato Iran suna fama da yaƙi da ƙasan America, suna fama da yaƙi da ƙasan Isra'ila, suna fama da sauran some of their NATO countries, musamman kaman Ingila, suna fama da Ingila, suna fama da Bulgaria. Yanzu kuma ga Ukraine tana so ta shiga wannan fada. Ga kuma suna fama da Gulf Cooperation Council, wato GCC countries suna fama da shi. So a takaice dai, Iran ta fito fili ta ce it will not go unanswered, it will go answered, wato za su mai da martani. Sai dai ba su faɗi lokacin da za su mai da martani ba. Suna nan dai suna shawarwari tsakaninsu da ƙasar Rasha. Abinda Ukraine ta yi, suna so su yi carry out attack Against Ukraine, amma ba su faɗi lokacin da za su yi carrying out attack ba. Haka kawai jirgi ya zo wucewa a Caspian Sea, kawai ku je ku yi attacking ɗin shi ba tare da kun yi bincike ba meye ne suka ɗauko. Kuma attacking ɗin wannan jirgin cargo ship da suka yi na ƙasar Iran ya yi sanadiyan kashe sailor guda ɗaya, wato matukin jirgi guda ɗaya ya mutu, saura kuma sun jikata. Gaskiya abin da Ukraine ta yi is out of hostility, out of aggression ne, wato faɗa ne take nema. Wannan shine gaskiyar lamari. Iran dole ta yi ramako saboda ya zama izina gare su. Allah samu dace.
Wai kun san me yake ban mamaki? A duk lokacin da wani tonon asiri ya fito, a duk lokacin da wani abu ya fito a Najeriya na tsakaninmu da manyanmu na arewa ko, sai ka ga 'yan kudu sun fi mai da hankalinsu da bibiyan wannan al'amarin akan mu 'yan arewa. Kuma alhali abin nan mu yake zalunta, mu aka cuta, kuma mu ake tauyewa haki, kuma mu ake kashewa. Yanzu ga wannan bidiyon na wannan bawan Allah Ismaila Kai Gama, wanda ya fito yi bayanin dalla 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 da irin yanda ya shiga ya fita ya samu goyon bayan haɗin kan 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram da suka fi ƙarfin Najeriya, aka je aka karɓo sama da mutum 400 a wajensu, da irin kuɗin da aka bada, da irin kuɗin da ya zo hannunsu, da irin kuɗin da ɓarayin gwamnoni, musamman 'yan, dan ba za mu ce musu barayi ba, sai dai a ce musu 'yan Boko Haram, dan gwamna Zulum wannan adil dan Boko Haram ne, bai da bambanci da 'yan ta'adda wallahi. Amma ni ba gwamna Zulum din ne ya bani mamaki ba, na rantse da girman Allah babu wanda ya ban mamaki irin Ali Indimi. Wallahi wannan bawan Allah ina masa kyakkyawan zato, ina masa kallon mutumin kirki, ina masa kallon wanda yake jajircewa akan abin da ya shafi Maiduguri, ina masa kallon wanda duk wani ta'addanci da yake faruwa a arewacin Najeriya, a Maiduguri, ba wanda nake ganin cewa hankalinsa yana kai, baya so, yana kuka, yana bakin ciki, yana komai, wallahi sama da Ali Indimi. Saboda me? Saboda yadda nake ga yana kula da 'yan garinsu, yana kula da al'ummarsa, yana ma ba da haɗin kai wajen fafutukar 'yan ta'adda. Shi yasa ake cewa, na rantsa da girman Allah, ka ga mutum yanzu gashi nan an je an yi badakala ta masi ta makudan kuɗaɗe daga federal government an kawo ta state government, amma ga baki ɗaya da Ali Zulum da Zulum gwamnan Maiduguri da Ali Indimi sun kafce kuɗin. A cikin kaso 5 na kuɗin sai da suka ɗauki kaso 3, sannan suka ba da kaso 2 a kai wa 'yan ta'adda. Suka je suka karɓo sama da mutum 400, 400 da suka yi kidnapping ɗinsu, sannan aka sako da su, aka da su Maiduguri. Yanzu duk lokacin da muke kira, duk lokacin da muke gaya muku cewa fa gwamnoninku su ne 'yan ta'adda, sanatotinku su ne 'yan ta'adda, ba ku da wasu 'yan ta'adda a duniyar nan sama da su, musamman na Maiduguri. Tun ina yi ni kaɗai, ina gode Allah, yau cikin ikon Allah tun ni kaɗai da nake yaƙi akan gwamna Zulum, ni kaɗai, a fito a yaƙe ni, a man barazana, a mun komai, yau ta kai ta kawo na koma gefe na yi shiru. Amma ina kallo waɗanda suka gane, suka ɗauko hanya na 'yan midiya, kuma sun gane gaskiya, suna fata-fata da gwamna Zulum. Yau cikin ikon Allah sai ga badakala ta kuɗi. To yanzu wannan ne kuke tunanin cewa zai kare lafiyar ku? Wannan ne kuke tunanin cewa zai kawo muku yanda garinku zai zauna lafiya? Wannan ne kuke tunanin cewa zai kawo muku ƙarshen ta'addanci, bayan da shi yake ci, da shi yake sha, bayan da shi yake ci? Wannan fa iya Najeriya kaɗai fa, banda ƙasashen da ake yaudara da sunan tsaro, da sunan kuma a neman taimako ake daddannewa, banda shi. Wannan iya abin da ya fito fili kenan. Amma ga baki ɗaya arewacin Najeriya mun yi shiru, ga baki ɗaya yan kudu ne suke ta sa wannan bidiyoyin bawan Allah nan. Yanzu haka bawan Allah sun kama shi saboda wannan abin. Amma wallahi Ali Indimi, ka ba mu kunya. Na rantse da Allah ka ba mu kunya. Ko a mafarki ban taɓa tunanin cewa Ali Indimi kana daga cikin wa'yanda za su ɗauki ta'addanci a matsayin kasuwanci, don wannan kasuwanci ne, babu wani abin da ya rage in ba kasuwanci ba. Ba ku ba da umarni wajen karar da wa'annan 'yan ta'addan ba, ba ku ba da himma wajen Maiduguri ta samu zaman lafiya ba, ba ku ba da komai ba. Yau da a ce ma kuɗin da kuka ɗauka wasu mugayen makamai kuka ɗauka kuka je kuka raba wa 'yan ƙauyuka wanda aka hana su noma, da sai mu ce wallahi alhamdu. Amma ga baki ɗayan kowa ya koma gefen shi, ya koma gefe ya yi shiru. A hakan kuke tunanin cewa ta'addanci zai ƙare? Shi kan wannan gwamnan da shi da Kashim da su da su wannan daman wa'annan su ne mashahuran 'yan ta'adda. Su suka hana yankin su ya zauna lafiya, su suka hana garin su ya zauna lafiya, su suke ta'addancan da 'yan garin su, kowa ya zama miskini. Yau waye a Maiduguri? Kowa bai da Maidugurin da in tana zaune lafiya ta isa ta riƙe arewacin Najeriya. Yau dan Maiduguri shine a hanyar Algeria, ishirwa da yunwa tana kashe shi, banda iri irin wanda muka tsallaka muka bar yankin gabaki ɗaya. To asirin ku ya tonu. Shi yasa muke kira ga 'yan Maiduguri ku gane cewa Manyan ku na Maiduguri ba abin da za su yi muku illa iyaka, ba su da babu abin da za su yi muku illa iyaka su haɗa ku da 'yan ta'adda su kashe ku. Shine abin da za su iya muku, saboda shi suke da shi suke kasuwanci, da shi suke da campaign, da shi suke komai. Yau gashi 'yan Maiduguri ba shi da damar zaɓe sai abin da aka ce mai gashi, ba shi da damar magana sai abin da aka dangwala aka bashi, ba shi da damar magana sai abin da suka ce. In ba haka ba kuma a kama ka, kai na cikin gidan ma, kai da ba ɗan ta'addan ba ma, ka fito kai magana kama ka tsaye, baranta na 'yan ta'addan. In ba abun kunya ba a ce wai 'yan ta'adda ne aka ɗauki makudan kuɗin na aka kai musu na aka karɓo sama da mutum 400? In ba abun kunya ba ma. Kuma sannan ƙarin abun kunya ma, a cikin kaso 5 na kuɗin kun zarce kaso 3 kun je kun raba a jihunan ku. Na rantse da girman Allah, duk wani ɗan Maiduguri, idan zaka nemi fita, ka nemi fita. Wa'annan in dai su ne akan mulki, in dai wa'annan ne akan mulki, na rantse da Allah rayuwarka tana dab da karewa, don wa'ancan 'yan ta'addan wallahi sun fi ka muhimmanci a kansu. Wa'ancan 'yan ta'addan wallahi sun fi ka zama ɗan gata a kansu. Za su iya gade su, za su iya ba su control, za su iya ba su kowane irin makami don a zo a kashe ka, a daidai lokacin da kuma an fake da kai ne ana ƙoƙarin cewa kai ake karewa lafiyarka. Allah ya sa mu dace. Ka ba mu kunya, Ali Indimi, wallahi ka ba mu kunya. Mu taɓa tunanin za ka yi wannan.
A wannan bawan Allah, ka ɗauka da zafi, ka ɗauka da wuta sosai. Ka sassauta wa zuciyarka, ka fahimci mutane kamar yadda mutane suke ƙoƙari su fahimce ka. Ni na fahimce ka, duk zafin ka, duk abubuwan ka da kake ta yi, ni na fahimce ka kuma zan maka uzuri, ka gane ko? Abin da yasa ake irin waɗannan maganganu, ko kuma abin da yasa kaga kamar shugabanni suna tafiya a hankali, suna lafawa, kamar shi Ibrahim Traore ɗin nan da ka gani, ka kula da kyau, ka je ka zauna tsam da ranka. Ba fa ba wai ba a son shari'ar musulunci ba ne, ka gane ko? Yau shari'ar musulunci in za ta tabbata a duniya, to duniya za ta zauna lafiya. Amma me? An zo an saka munafurci a cikin ta, ka gane ko? Waɗanda ba sa son ta, makiyan musulunci, sun zo sun saka munafurci, sun zo sun yi installing ma mutane wani abu a cikin tunanin mutane, ta inda daga an ce shari'ar musulunci, to kawai abin da zai zo ransu shine ta'addanci, ka gane ko? Daga an ce ga musulmai, abin da zai zo ransu to kawai shine ta'addanci, musulmai yan ta'adda ne. Daga an ce za a gabatar da shari'ar musulunci, to kawai abin da zai zo ransu to kawai za a ringa yin ta'addanci, a ringa kashe mutane, a ringa yin zalunci a duniya ne. An yi installing din wannan abin a memorin al'ummar duniya daban-daban, ka gane ko? To da wannan zafin kan da yanzu, kamar ala misali kai kake wannan, ba zai yiwu ka yi deleting ko kuma a yi deleting din wannan virus din da aka yi installing a cikin memory mutane ba, ka gane ko? Yanzu ci kamar Ibrahim Traore da ya ɗauko wannan maganar tashi ya kawo ya buga, mutane da yawa ya san ba za su fahimce shi ba, amma me? Saboda shugaba ne kawai, keep moving, ya san me yake yi, ka gane ko? Ka duba misali ƙasar Iran da aka zo da democracy a duniya, me ta yi? Sai ta karɓe ta hannu biyu. Da ta karɓe ta hannu biyu, sai ta zo ta kawo kuma shari'ar ta musulunci, ta zo ta gabatar da ita, sai ta kawo kuma ga me? Ga democracy. Sai ya zamto akwai supreme leader. Supreme leader shine shugaban musulunci gaba ɗaya. Akwai kuma president wanda a democracy ne, zaɓen sa ake yi, ka gane ko? Wanda sai ya zamto shine kamar na siyasa kenan, da ministocinsa da senate da waye duka. Amma me? Gaba ɗaya sai suka kawo su under supreme leader, under supreme leader. Shi kuma supreme leader da yake aiki da Qur'ani yake aiki, ka gane? Da shari'ar musulunci yake aiki. Sai ya zamto democracy an zo an cuɗa ta da shari'ar musulunci, an ci kurkuɗa ta. Zaka ga a wani guri ta yi daidai da shari'ar musulunci, a wani guri sun yi karo da shari'ar musulunci, a wani guri zaka gani tana against din shari'ar musulunci, a wani guri zaka tana supporting din shari'ar musulunci, a wani guri saboda mulkobiyo da lankwashe da waye da aka kawo aka saka a na shari'ar musulunci, zaka ga kamar shari'ar musulunci tana against din democracy, ka gane ko? To abin da zamu ɗauka a taƙaice shine mu fahimce shi shine, ka gane, in short, in a nutshell, shine duk wani abu in dai mai kyau ne, in dai abin zai amfane ka, zai amfanar da al'umma, zai amfanar da al'ummar duniya, zai kawo al'ummar duniya ci gaba, in ma technology ne, science ne, likitanci ne, engineering ne, wane ne da sauransu, yancin dan adam ne, yancin mata ne, yancin yara ne, waye da sauransu, yancin faɗin albarkacin baki, waye da sauransu, yin addini yanda ake so, waye da sauransu, ka gane ko? Yanda ya kamata, zai amfanar da kai, zai amfanar da al'ummar duniya, to musulunci ne ya zo da shi, ka gane ko? Musulunci ne ya zo da shi, shari'ar musulunci ne ta zo da wannan sauki, duk wani sauki a duniya. Amma me? An ki kuma ba a son mutane su fahimta, ka gane ko? Saboda ba a son mutane su fahimta, kai yanzu idan ka taso kace zaka yi kaddamar da shari'ar musulunci, abinda za a kawo cewa zaka kawo ta'addanci ne. Ka duba gwamnonin da aka ce sun kaddamar da shari'ar musulunci a ƙasar nan, har yanzu ana musu bita da kulli har yanzu, ka gane ko? To shi ƙasar Burkina Faso yanzu suna cikin wani kadami, suna rigiman koran Turawa daga ƙasar su. Idan ya zo ya ce Ba zai kaddamar da shari'ar Musulunci, wata yakin ce hallau za a sake kawo masa, musamman a cikin ƙasarsa, saboda akwai waɗanda ba musulmi ba. Za a ɗebo su, a ziga su, a ce tunda musulmi ne dama yana so ya addinantar da ƙasar gaba ɗaya, ya maida ta ƙasar musulmai, kar ku yadda a tayar masa zanga-zanga, a tayar masa fitina, a tayar masa waye, kashe-kashe da sauransu. Ka gane ko? Amma me? Saboda number 6 ɗinsa yana amfani, sai ya kawo wannan maganar. Da ya kawo wannan maganar, kaga in ma za a kawo wannan maganar a tunanin mutanensa, kaga zai already yayi deleting ɗinsa, ba zai yi ai installing ba. Ko da zai installing a zukatan wasu ko a tunanin wasu, to ba kowa ba. Amma me? Adalci yake ƙoƙarin ya gudanar da ci gaban ƙasarsa, wanda kuma idan ka fito a zahirin gaske din, musuluncin ne kuma shari'ar musuluncin ne ake. Ka fahimce ni, ka gane ko? Ba a kawar da banna da banna. Yawa, ba a kawar da banna da banna. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a wannan duniya tamu. Na gode.
Ƙasan Iran ta gargaɗi ƙasan Ingila, ta gargaɗe ta, ta ce ba da sansanin sojanta ko kuma bayanan sirri ko kuma kayayyakin fada wa ƙasan Amerika ko kuma ba da sojojinta, to it mean cewa ta shiga wannan fada. Ta gargaɗe ta cewa ita kuma daga yanzu in dai ta yadda ta ba da sansanin sojanta, ta ba da kayayyakin fada ko kuma wani bayanan sirri wa ƙasan Amerika, to su fa za su kai hari direct zuwa ƙasan Ingila. Ta gargaɗe ta ne, ta ce duk wani ƙasa da ya bari aka yi launchpad daga ƙasan shi zuwa ƙasan Iran, to it mean cewa he is not neutral, kuma tabbas za su yi ramako. Wato a haka yakin duniya ya fara. Yakin duniya ya fara shine wayannan ƙasan suna ba da bayanan sirri, wayannan suna ba da sansanin soja, wayannan suna ba da sojoji, wayannan suna ba da. A haka yaƙi na yanki yake komawa yaƙi na ƙasa da ƙasa, daga yaƙi na ƙasa da ƙasa yake komawa global war, yake komawa yaƙin duniya. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu kun ga cewa yaƙin ya fara ne daga Isra'ila suna yaƙan ƙasan Iran, sun fara yaƙan ƙasan Iran, Iran ta mai da martani, suka fara yaƙan juna. Amerika sai ta shigo wannan faɗan. Amerika sai suka fara da ƙasan Isra'ila da Amerika suke yaƙan mai ƙasan Iran. Bayan sun fara a hankali a hankali, sai yaƙin yanzu kuma ya fara zama ƙasan Faransa sai suke taimakon su da kayayyakin faɗa, wato suna taimakon ƙasar Amerika, but indirectly, ba directly ba. Suna taimakon su da kayayyakin fada da kuɗi da wayansu taimako. Har ma Faransa ta zo ta taimake su da sansanin soja. Ƙasan Iran ta fito ta yi warning ɗin ƙasan Faransa, idan ta bada sansanin sojanta, to tabbas ita ma ta shiga wannan faɗan, ta ja baya. Ingila ma haka, a lokacin former Prime Minister ƙasar Ingila Keir Starmer, shi ma ya yi yunkurin zai bada sansanin sojan shi, ƙasar Iran ta yi gargaɗin shi, sai ibadawa. Sai sabon Prime Minister ƙasar Ingila wanda ake irin shi Andy Burnham, shi ne ya zo ya approving, ya ce ya approving cewa zai ba da sansanin sojansa wa ƙasan Amerika su yi amfani da shi a ƙasan Cyprus. Wannan ya sa IRGC, Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun fito fili sun yi bayani wa United Kingdom, suka ce musu idan suka yi amfani, suka yadda suka ba da bayanan sirri ko suka ba da logistic, military logistic support, wato kayayyakin fada suka bada, ko kuma wani bayanan sirri, ko kuma suka ba da sansanin sojansu, ko kuma airspace suka ce suka ba wa ƙasan America, it mean cewa now sun shiga wannan fada. It mean allow your country to be used against another country, kai ma ka shiga faɗan. Ka bar ƙasanka a yi amfani da sararin samaniya ko sansanin soja, ko kuma ka bada taimako na bayanan sirri ko kuma kayayyakin faɗa, kai ma dumu-dumu ka shiga wannan faɗa. To Allah ya tsine wanda ya tada faɗa, fitina. Kun ga yanzu faɗan nan ya fara ne tsakanin ƙasan Isra'ila da Iran, ya zo ya fara Amerika, Isra'ila da Iran. Yanzu kuma Ingila sun shiga, even though ba directly ba, amma sun ce za su ba da sojojinsu, sun ce za su ba da 6% na sojojinsu. Gashi kuma Bulgaria sun ce za su ba da sansanin sojansu. A hankali ne abin yake komawa, yake komawa faɗan duniya, yake komawa daga faɗan ƙasa da ƙasa ya koma faɗan yanki gaba ɗaya, that is Middle East, yankin Gabas Tsakiya. Yanzu kuma a hankali zai koma international war, that is global war. Yanzu kun ga Ingila ta ba da sansanin soja. Idan Iran ta yi shiru, kafin ka ce wani abu sai France ita ma ta bada, sai NATO ta bada, kafin ka ce wani sai a yi ƙawanya wa ƙasan Iran. Abinda Iran ta yi, ta yi daidai. Kun ga yanzu Ukraine ta kai hari, ta yi sinking ɗin babban jirgi, cargo ship, commercial ship Na ƙasan Iran, wanda ya sa Iran suka fito fili suka ce ba za su bar shi ya tafi a banza ba, su ma za su kai hari. Sun yi bayani wa ƙasan Ukraine cewa ba makamai suka ɗauka ba, jirgi ne na kasuwanci. Sun kashe musu matukin jirgi ƙwaya ɗaya, saura sun jikkata. Sun ce za su yi ramako, wanda tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Ukraine bai wuce 2000 km ba. Suna da missile da za su iya harbawa. Shi su ma ƙasan Ukraine sun fito sun ce idan Iran ta yi amfani da missile, su kuma za su yi amfani da drones mai dogon zango wanda zai je ƙasan Iran. To me kuke gani da me za ku ce dangane da yanzu faɗan nan da yake faruwa, wanda faɗan yanki ne na Gabas Tsakiya, yanzu yana so ya zama faɗa na duniya gaba ɗaya, tunda yanzu Ingila ta ce za ta ba da taimakon soja, za ta kuma ba da sansanin sojanta. Wayansu ƙasashen Turai suna ba da bayanan sirri, suna taimakon Amerika wurin an gani an yi nasara a ƙasar Iran. Me za ku ce? Sai na ji ku a comment section.
Firaministan Isra'ila Netanyahu ya bayyana cewa rikici tsakanin Iran da Isra'ila ba zai taɓa ƙarewa ba har sai ƙasar Isra'ila ta cimma waɗansu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a kan ƙasar Iran. Waɗannan abubuwa ne wannan? Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa rikici tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila ba zai taɓa ƙarewa ba har duniya ta naɗe, muddin ƙasar Isra'ila ba ta samu cimma waɗansu abubuwa guda biyu a kan ƙasar Iran ba. Netanyahu ya ƙara da cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar Iran ta sauka daga mulki, a samu sabon shugabanci a faɗin ƙasar, ma'ana a kawo ƙarshen gwamnati da kuma tsarin mulkin ƙasar ta Iran baki ɗaya. Mataki na biyu, Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa wajibi ne ƙasar Iran ta kawo ƙarshen shirin makamashin nukiliyarta a hukumance, ma'ana ƙasar ta watsar da mafarkin mallakar wannan makami na ƙare dangi baki ɗaya. A cikin jawabinsa, Netanyahu ya fara da cewa idan ƙasar Iran ko kuma ƙawayenta suka yi ganganci ko kuma kuskuren ɗaukar matakin soji a kan ƙasar Isra'ila, to babu shakka za su yaba wa ƙaya zaƙinta, domin a wannan lokaci Isra'ila ta yi babban tanadi domin mai da martani akan waɗannan ƙasashe, irin martanin da ba a taɓa ganin irinsa ba. A cewarsa, idan Iran ko kuma ƙawayenta suka yi ganganci gurin kai hari kan Isra'ila, to fa za su gabatar da babban kuskure, domin martanin ƙasar Isra'ila zai kasance mai matuƙar girma kuma mai ɗaci ga magautanta. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, gwamnatin ƙasar Iran ba ta fidda martani akan sabon jawabin firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu akan abin da yake nufi da ƙasar ba. Wannan martani yana zuwa daidai lokacin da rikicin siyasa da kuma na tsaro ke ƙara ƙamari tsakanin Iran da Isra'ila, yayin da ƙasashen duniya ke ta kiraye-kiraye akan ƙasashen biyu su rage tashin hankali domin neman hanyoyin da za a bi a warware abubuwan da ƙasashen ke tunani a kansa cikin maslaha. Sai dai abin tambayar a halin yanzu, kana ganin irin waɗannan kalamai za su taimaka wurin rage tashin hankali da samar da maslaha, ko dai akwai yiwuwar su ƙara rura wutar wannan rikici zuwa nan gaba? Me ra'ayinka?
Ni fa da ka bani kyautar ₦100,000, gwara ka bani labarin mutuwar sojojin ƙasar Amerika, ko da guda 10 ne, sahihin labari zan tabbatar da ji daɗi a cikin raina. Wannan farin cikin ya fi min ₦100,000 nan. Idan kai ma kana jin daɗin ganin mutuwarsu, ko da bai kai girman nawa ba ne, ka sa min yes a comment section, kuma kai sharing bidiyon nan. Allahu akbar kabiran. Sojojin ƙasar Iran sun yi nasarar kashe sojojin Amerika har guda 200 da wani abu. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
A jiya Lahadi, shugaban koli na ƙasar Iran Mujtaba Ali Khamenei ya fitar da sanarwar cewa akwai yiwuwar ƙasar ta Iran ta faɗaɗa hare-harenta zuwa ƙasar Amurka, wato kuma a can ƙasar Amurka ba ko ina za ta kai hari ba, sai cibiyar ajiye makamin nukiliya na ƙasar Amurka, wato can ne abin harin ƙasar Iran na gaba. Allahu akbar kabira. Wato ƙasar Iran fa lamarinta ya wuce duk inda muke tunani, kamar yadda shugaba Trump ya faɗa, ya ce shi fa ƙasar Iran kullum suna ƙara bashi mamaki, saboda duk wani lissafi da yake a kansu yana ganin sun wuce inda tunaninsa yake. Allahu akbar kabira. Allah mai girma. Idan Allah kai shi wannan bidiyo ya kai ga ɗan uwa musulmai domin a ƙara yi wa jamhuriyar.
Ba dole ƙasar America ta dakatar da wannan yaƙin ba, ko kuma in ce ta tsayar da shi saboda gudun lugude. Wai kuna labarin cewa ga baki ɗaya wa'annan ƙasashen sojin ƙasar America ne a cikin garuruwa, a cikin gidajen civilian a ɓoye, an rasa yadda za a fitar da su, musamman ƙasar Bahrain da kuma Jordan da kuma Kuwait. Wannan da kuke gani a Bahrain ne, sojojin America ne jiya da daddare lokacin da aka zo a tafi da su, a sa su a jirgi su fita da gudu su bar ƙasan. Daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take kai musu wannan hare-haren fa, suka baze cikin gari, aka ɓaɓɓoye su a gidajen civilian, aka ɓaɓɓoye su ga baki ɗaya. To ana so a ga yadda za a yi a fitar da su daga ƙasar ga baki ɗaya, shine aka ɗan dakata da wannan faɗan, aka tafi wani gurin. Gashi nan yanzu ga baki ɗaya jiya da daddare Bahrain ne, Kuwait ne, a Jordan ne, haka suka dinga fitowa da gudu, ana sa su a motoci ana fitar da su, ana sa su a motoci ana fitar da su da gudu. Wa'annan wanda suka tsira ne fa, suka samu suka tsira da hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai musu cikin Bahrain su ne. Wai yau sojan ƙasar Amerika ne ake sanda da shi cikin dare, ana fita da gudu da shi, ana fitar da shi. Amma a hakan ma sai da ƙasar Amerika ta san yadda za ta yi ta dakatar, saboda idan aka ci gaba da faɗan fa, daman Jamhuriyar Musulunci ta san da wannan bayanan sirrin, shi yasa ta ce kowa ya gudu, kowa ya gudu, ko kuma kowa ya tsiranta. Kuma duk wani inda suka shiga tana kallo. In ma ka san kai civilian akwai sojan Amerika a gidanka ko kuma a kusa da gidanka, to kai mita 100 tsakaninka da shi. Ashe da biyu ta faɗa, da biyu ta faɗa, saboda ta san ga baki ɗaya sun baje cikin civilian, kuma sun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta kai hare-hare kan civilian wanda ba su gani ba. To shi yasa da suka ɗan ɗaga kafa, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗan ɗaga musu kafan kaɗan. Ba wai kuma ɗaga kafa da ta yi musu na tsoro bane, a'a, ta san da wannan takun ɗin. Shi yasa yanzu kun ga yadda ake fita da su da gudu, ake fita da su da gudu. Kuma a gaba ta biyu, a yanzu kuma sun samu damar da za su fitar da sauran gawakinsu sama da 500 da aka kashe. Gashi na yanzu sai fitar da gawaki ake. Wannan bidiyon da kuke gani gawaki ne ake ta fitarwa, ake ta fitarwa na sojin ƙasar America. A yanzu magana nake muku, ƙasar America tana neman fashewa da zanga-zanga, musamman iyalan 'ya'yan sojojin da aka kashe, iyayen sojojin da aka kashe, iyayensu sojojin da aka sun fara fitowa suna magantuwa. Sun ce tun da aka ƙasar America ta tsayar da wannan faɗa, kuma ce sama da sati ɗaya a yanzu, jiragen gawaki ne suke ta sauka a ƙasar America. A fito a gaya musu gaskiya nawa ne adadin sojojinsu. Su kuma sun ce 28, amma jirgi ɗaya ma sai a ga gawaki sama da 100. Gashi nan jirgi ɗaya ma, kuma tun lokacin jirage ne kawai suke ta kaiwa suna dawowa. Ta nan ɓangaren kuma waɗanda suka je suka lallaɓe suka kwanta, su kuma suna nan yanzu ana ba su damar ku fito, ku fito, ku fito. Za ku sojoji sun fito da gudu. Ba fa sojojin ne suke kai, ina na rasa ma wani irin kwatance da wani misali zan yi wa Jamhuriyar Musulunci. Tana fa ƙasar ta, ba fa a ƙasar take ba. Wannan ƙasashen fa duk ba ta nan fa, amma tana kallon su, kuma ta za ta iya kai musu hari gidan da suke, kuma ta samu nasara a kansu. Kai, Jamhuriyar Musulunci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da rantsi da Allah, idan ka riƙe Allah ka gama komai. Kawai kawai ka riƙe Allah. Wai yau ƙasar America ce ake farautar ta lungu da saƙo. Yau sojojin su ne suke fita sau da kafa, suna fita da gudu kar kai musu hare-hare. Yau ƙasar America ce ta dakata domin ta fita da sauran gawakinta da sauran sojojinta. Wallahi yaƙi ya ƙare, wallahi yaƙi ya ƙare. Sai dai kuma yanzu mu ga me za su fito. Ba ma abin da za su fito, duk abin da za su fito da shi an gama da su. Su za su yi ba su yi nasara ba, amma ita kuma ta yi ta samu nasara. Su sun gwada yi, amma babu wata nasara da suka samu. Ita kuma idan ta yi za ta samu nasarar, kuma ta linka ta a rasa yadda za a yi da ita. Allah ya samu dace.
Wato jirage guda shida tankokin mai a Strait of Hormuz sun yunkurin wucewa, a yanzu haka an tare su, an riƙe su, sun shiga hannu, an yi ram da su. To yanzu wa gari ya waya, kowa dai yana tofa albarkacin bakinsa. Wasu ce Strait of Hormuz tana hannun Iran, wasu ce tana hannun Amurka. Yanzu dai a hannun waye take bayan tsagaita wutan nan? Ita dai ƙasar Iran dama ta rantse da cewa fa sai an bar mata Strait of Hormuz ɗin nan. Duk yadda za a yi sai an bar mata kayanta, tunda dama nata ne tace. Kuma ita za ta ringa karɓan haraji, ita kuma za ta ga daman wanda ya ta ga dama ya wuce ya wuce, wanda ta ga dama ba zai wuce ba ba zai wuce ba. To amma me shi wancan na ɗaya ɓangaren yana zuga mutane ko kuma yana zuga waɗannan direbobin tankokin ko kuma sauran ƙasashen duniya da kan cewa ai Strait of Hormuz a hannunsa take, su suke da iko da ita, su ne za su iya sawa a wuce, su ne za su iya dakatarwa. Idan Iran ta tare, su ma za su je su tare. Duk da sun tare ɗin, ku duba dai yanzu dai ku gani mai gari ya waya. Wajen kwana 2 ku ji an ce an nutsar da jirgi, kwana 2 ku ji an ce an tare wannan jirgin, an yi waye da sauransu duka. Yanzu gashi Al Jazeera ce ta rawaito. TikTok ba ni na faɗa ba, TikTok ba ni na faɗa ba, kar ku sauke min bidiyo TikTok, kar ku sauke min bidiyo, ba ni na faɗa ba. Gashi nan na kawo da reference, na kawo da evidence. Yawa, ba wai kage ne ba, yawa, ba.
Ni na faɗa ba. TikTok, kar ku yadda ku sauke mun bidiyo. In kuma kun sauke mun bidiyo, to wuta balbal, ban yafe ba. Yawwa, Allah Ubangiji ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a duniyan nan tamu. Jirage guda shida, tankokin mai sun maƙale. IRGC ta yi ram da su. Yawwa, IRGC ta yi ram da su a Strait of Hormuz yanzu haka. TikTok, ba ni na faɗa ba. Allah ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a wannan duniya tamu.